الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد
صلى الله عليه وسلم
وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yabo da godiya su dawwama ga Ubangiji tabaraka ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan mahaɗa ta alkhairi. Salati da salami sai ta bibiyar juna ga Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kafin komai, ina gabatar da ta'aziyya ga al'ummar musulmi ta rashi da muka waye gari da shi yau na Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Allah ji kansa, Allah gafarta masa, mun kuma Allah ba mu cika da imani.
Amin. Saboda annabi.
To, alhamdulillah, abinda zan faɗa sai a ce ba abun godiya ga Allah, abun alkhairi irin abin da muka taso wannan tafarki na Muhammadiyya a tare da Maulana Aminu Jeshi tun kafin jajayen sau har aka kawo jajayen sau, kuma har aka kai farare, zan ce kuma fararen sau, kuma ila ma sha Allahu abinda Allah ya rubuta na rabon zaman mu tare da shi. To, babban abin godiya ga Allah tabaraka ta'ala, kuma mu ma gashi Allah ya raya mu, ga 'yan baya su ma muna faɗi tashi tare da su akan bibiyar wannan gurbi. To, da mu da su duka Allah ya tabbatar da mu akan wannan gwadabe, kuma yabanya Allah fishe ta fari.
Amin. Amin. Ƙara masa yadda.
A wannan munasaba, ɗan jemagen da zan yi, Allah ya kawo mu wani zamani wanda takaici da baƙin ciki na irin bazama da al'ummar musulmi suka yi a wannan zamani, jahilci ya mamaye al'umma. In dai za ka saurari yau abin da ake faɗa, irin hayaniyar da ake yi gabas, yamma, kudu, arewa, hankalinka zai tashi. Za ka ji yadda mutane bisa kasassaɓa da katobara da jahilci da wauta suke ganin sauƙin a yau su yi gaggawar ƙaryata Allah, su ƙaryata manzon Allah. Yanzu wannan mu'jiza da aka ambata ta Isra'i da Mi'raji, kafin ta ambaci mu'jizar tsaga ƙirjin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallam, an zo an faɗi kuma mu'jizar Isra'i da Mi'raji. Kuma a cikin Isra'i da Mi'rajin an faɗi babbar karamar da Allah ya shugaba ta ganin zatin Allah tabaraka ta'ala. Allah ya kama yau zamanin da yanzu wasu jin wannan bayanai suke kamar tatsuniya suke ji. Yanzu kai zancen an tsaga ƙirjin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji mutane suna Ganganci, kowa iya taƙaitaccen hankalinsa da tunaninsa, sai kuma ya ta ɗauko labarai na gaibu waɗanda Allah ya ba mu a harshen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma sai wai da tsagulutan hankulanmu za mu bari ƙinta mu dinga tantance wannan abu haka yake, wannan abu ba haka yake ba. To shi hankali, tabbas hankali shine alƙali a cikin al'amura, amma inda gizon yake saƙa, in ana zancen hankali, hankalinka, iya hankalinka ake magana. Duk abin da hankalinka ya kasa riska, shikenan, wato hankalinka shine ma'auni, shine magwajin hankali baki ɗaya. Idan naka hankalin bai kama ba, to shikenan a na kowa ma dole ya zama haka. Mu ƙyale batun tsaga ƙirji, mu jingine batun Isra'i da Mi'raji, mu ɗan tara hankali kurin akan zancen ganin Allah. Akwai wata kasassaɓa da mutane suke a waɗannan masailu. In ana waɗannan zantuka, aka ce an tsaga ƙirjin manzan Allah, aka ce an hau da manzan Allah sammai bakwai, an hau da shi saman sammai bakwai, aka ce an nuna masa zatin Allah. Sai mutane su dinga rafkana, waiwa aka ce ya yi wannan abu ne ga shi Sayyidina Rasulullahi? Wani gajiyayye ake magana ya aukar da abin ga Sayyidina Rasulullahi, ko kuma mai cikakken iko, fa'alin lima yurid, wanda ba in duk abin da ya sa kansa ba ne iya hana shi, ba abin da zai gagare shi. Sai mutum ya ɗauko rababban tunaninsa, in an yi zancen Isra'iya, to ai an fita daga sararin duniya ma, ai babu oxygen da zai shaka, ai an shiga sararin samaniya, ai race ne, ai narkewa ma za a yi, ai zagonyewa za a yi, ai fatattakewa za a yi. Waiwa ake zancen ya hau da shi saman ne? Allah ya nufin ya ɗau bawansa ya hau da shi sama, ka dinga wannan ka toɓara kana wannan ka sassaɓar oxygen, oxygen ɗin banza, oxygen ɗin wofi, ana zancen Allah. In yi nufin mu rayu ba oxygen ɗin, muna nan sararin duniyar za mu rayu ba oxygen.
Allah.
Kuma in oxygen ce take rayarwa, to kar wani ya mutu, tunda akwai oxygen. In taƙaita kullum zancen ganin Allah, hanyoyi baƙi sun shishigo, kuma da irin baƙin abubuwan da suka zo da su, kuma an jarabci mutanenmu na yau, duk abin da aka taso aka samu iyayenmu da kakanninmu a kai, ba abin da ake marmari irin a kushe shi, irin a musa shi, irin a rusa shi. Ba abin da mutane yau suke marmari yake suke yayinsa, yake farin jini a tare da su, irin da sun ji sabon abu wanda ya kishiyanci abin da iyayensu da kakanninsu suka tafi a kai, to su yi ala ragab, su yanzu suka samu gaskiya, yanzu suka samu shiriya. Da haka yanzu in kai zancen ganin Allah, sai a ɗaɗɗauko maka shirbici iri-iri, a shiga ta nan, a fita nan, ayo ai shi ganin, ai ga yanda ma gani yake, ai gani ba zai yi ba, ai sai akwai jiha, kuma ai ba a za a iya ganin abu sai abin da yake jiki ne. To.
Waye ya ce maka ba za a iya gani ba sai a jiha? Waye ya ce maka sai abin da yake jiki za a iya gani? Waye ya ce ba haka? Zancen ido, ƙwaranyar idaniya ta ga jiki a jiha a lokaci, wannan duk al'ada ce. Amma a hukuncin hankali wannan al'adar za a iya saba ta. Da wata hujja in an ce an yi ganin da babu zamani babu makani, da wata hujja hankali zai karyata wannan ko ya ja? Ko da wata hujja in an ce an ga abin da ba jiki ba hankali zai ce shi bai yadda ba? A an saba dai abin da idanunmu yake iya riska sai abin da yake jiki. Wannan sabo ne. Mun saba abin da duk za mu gani, to ganin yana ta'allake da zamani, yana ta'allake da makani, yana kuma ta'allake da jiha. Wannan da al'ada ce, sabo ne. Waye ya tsara ganin ya zama haka?
Allah.
To ran da kuma ya tsara zai tabbatar da wani gani saɓanin wannan duk sabon namu, me zai gagare shi? Babu lokaci, misali guda zan ba ku kurin, wataƙila ce Allah ya raya mu ya kai mu makaranta Ashifa mai zuwa. Mun har mun so mu jiyo ƙanshi yanzu. Insha Allah, Allah ya kawo mu karatu ya biyo, saboda galiban na adanta ba na ƙirƙiro masailu sai masailin da karatu ya biyo ta kansu ko kuma aka samu wata tambaya da ta sadu da ni aka turo ta gare ni. Amma ni akan kaina ba na ƙirƙiro mawdu'an da ba a cikin karatun suke ba, kuma ba wani ɗan uwa ne ya yi tambaya yake neman ƙarin bayani a kansu ba. Allah ya, ina so matsalar nan ta zancen ganin Allah insha Allahu a sake dajiya a kanta in Allah ya sa karatunmu ya biyo kai. Ba sha na ba da lago kenan. To misali guda kurin zan ba mu. Yanzu mafarki, ka ɗau mafarki. Yanzu abin da muke gani a mafarki, duk wannan al'adar da ake faɗa akwai ta a cikin ganin da muke a cikin mafarki? Eh? Amma ba gani ba ne? Ba tangaran muke ganin abin da muke ganin nasa ranka a cikin mafarkin ba, ka zaci ma a waƙi kake? To duk wannan ƙa'idoji da ake jerantowa akan a ture zancen ganin Allah, wanda na gaya muku ba ɗayan wannan dokoki duk da ake faɗa duk al'ada ce, ba hankali ba ne, al'ada ce. Kuskuren da masu musa ganin Allah suke kenan, suna ɗaukan wannan abu da suke gicciyawa, abubuwa da suke gicciyawa wanda za su yi zaton ba za su iya tabbata a tare da ganin Allah ba tabaraka ta'ala, suna ɗaukar su cewa hujja ta hankali suke, ba hujja hankali suke kawo ba, hujja ta al'ada suke kawo, hujja ta al'ada suke kawo. Al'ada kuma a duk sanda Allah ya nufi yana iya saba ta. Al'adar waye ya ajiye al'adar, ya tsara ta har ta zama al'adar shine. Randa kuma duk ya ga damar ya sauya wannan al'adar ya kuma gina wata sabuwa, shine mai cikakken iko akan haka. Yanzu muƙabala, sai ka yi muƙabala, sai idanunka haske ya sauka akan abu, kuma idanunka duwanka ya zama ya saitu daidai da abin da kake duba, wanda a daidai lokacin dole zai zama jiki, shi abin da kake kaza kaza. To gaya min duk wannan abubuwan da kake faɗa, a san da kake kallon abin da kake kallo kana cikin mafarki, duk ina waɗannan ƙa'idojin? Suna ina?
Muƙabalar kake yi kake ganin abu a cikin mafarki? Jikin sai jiki kake gani a cikin mafarkin? Ai a mafarki har rabbul izzatin man ana gani. Allah tabaraka ta'ala ana mafarkinsa, ana mafarkin an ga Allah. To dai ina ƙa'idojin naka? Me yasa ya gana a cikin mafarkin? To in ya gana a cikin mafarki, wannan wato hujja ce Ubangiji ya ajiye mana sassauƙa makusanciya kuma ga kowa, ga jahili da malami, da mai kaifin basira da mai dakusashiyar kowa, dan abin da gwargwadon abin da Allah ya bashi na fahimta da hankali, in ya tsaya amfani da ita zai gano yadda sirrin lamarin yake. Lamarin a hannun Allah yake. Duk wannan abubuwa da kuke kakalowa, a ce kaza, a ce kaza, in an ce za a ga Allah to ai kuma a kaza, shi ya ajiye waɗannan tsare-tsare. Al'ada ce shi ne kuma ya ajiye ta nan da kuma dai ga dama ya gusar da wannan al'ada, ya aukar da wani abu saɓanin wannan al'ada, ba abin da isa ya gagare shi. Ga misali nan ƙwaya ɗaya na baku na mafarki. Na ƙara muku wani misali? Gani na kashifi. Gani na kashifi. Wani abu ne tabbatacce. Abu ne tabbatacce. Dukkan ɓangarorin da suke da auren musulunci ba wanda ya saya masa wannan. Yanzu da Allah ke cewa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. Duk ina waɗannan ka'idojin da aka nuna Annabi Ibrahim malakutas samawati wal ardi, ba yana nan doron ƙasa ba, amma yana daga doron ƙasa Allah ya ce nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. To ina zancen muƙabala? Ina zancen makani? Yana ganin abin, amma ai ba inda abin yake yake ganin sa. Wannan gani kashfi kenan, kuma na hakika, ba na mafarki ba. Yanda kuma Allah yake nuna annaba irin wannan ru'ya kashfiyar, kuma ana nuna waliyai ita. Yanzu kalamar da ake ambatanta ta Sayyidina Umaru, ana cewa yana cikin huɗuba ya hango sariya, rundunarsa an ritsa su ba mafaka, yake cewa ya sariyatul jabala, ya sariyatul jabala, ya sariyatul jabala. To a wajen dutsen Sayyidina Umar yake ko a gaban sariyatu Sayyidina Umar yake? Ina ta kabuli? Ina duk sauran tanade-tanaden da masu kakalan cewa sun san physics? Duk ina dokokin physics din a wannan abin da aka nuna Sayyidina Umar? Ina ƙa'idocin physics? Wataƙila duniya yanzu ta cika da masu ganin ba ma irin wannan labarai na magabata ba, hadisan ma ana ganin su tatsuniya. To shi Qur'ani shi ma tatsuniyan ne? Kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard. Ina ka'idojin physics din a cikin nan? Suna ina? In ana zancen Allah, zancen Allah ake. Kakka ɗauko ma'aunanka na gajiyayye bawa ka je ka kwafa su akan mahaliccinka. In ko ba haka ba, to musuluncin gaba ɗaya sai dai ka bar shi. Yanzu an jawo irhasi na Ashabul Fili. Yanzu wannan waƙiya ko hadisa ta Ashabul Fili ina take a ma'aunin physics? Yanzu in ka ɗauko ma'aunin physics ka ce da shi za ka hukunta labarin nan da Allah ya bayar na hadisatul Ashabil Fili, ai sai dai ka ƙaryata Allah. Da haka ba ganin Allah kullum za ku ƙaryata ba. In kun ɗauko wannan layin, ai Allah ya yawa da abin da za ku ƙaryata.
Ba kuma hadisi kurin za ku karyata ba, sai kun karyata ayoyin. Ashabul fil ba hadisi ne ya zo da labarin su. Nasan Alqur'ani. Tsuntsu ya ɗauko tsakuwa ta wuta a ƙafarsa, ƙafar bata ƙone ba, shi tsuntsun bai ƙone ba. Musamman tsakon kwanin an ce ba na ma wutar duniya ba ce, an ce tarmihim bi hijaratin, daga sijjilu suke. Amma tsuntsun bai ƙone ba, ma tsuntsun gaba ɗaya ba, ƙafarsa ma bata ƙone ba. Kuma su hijaratun min sijjilin, ba na wutar duniya ba, min sijjilin. Duk ina waɗannan ƙa'idojin naku na physics ɗin? To, Allah ya tabbatar da rigima akan doron as-siratal mustaqima.
Ya Allah.
Allah ya ba mu istiqama. Magabatan mu Allah ya sabunta rahama gare su. Allah ya ƙara musu yarda da karawar lahira, ƙara musu kusanci ga fadar Ubangiji, ya ƙara musu kusanci ga fadar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah maimaita mana, ya sake maimaita mana. Wannan taro, waɗanda duk suka tallafa, suka agaza har aka gudanar da shi ɗin nan, to Allah saka kowa da alkhairi, da wanda ya da aljihu, da wanda ya da wata hidima, lasfika ce, fitilu ne, kyale-kyale ne, shimfiɗa ce, ɗan ruwa ne da za a ɗan sha, kowace irin hidima aka gabatar, to Allah ya rubuta a cikin kundin masu ikhlasi. Gaba ɗayan kuma wannan majalisi namu, Allah ya faranta mu aikin Allah da shi. Allah ya sa ya zama sababin ceto gare mu a ranar gobe, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Da fatan Allah maimaita mana, ya sake maimaita mana. Ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.